أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. To kamar inda muke ɗora karatun nan na salsala awa 500, to an kwana a sama ta bakwai. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, sai ƙirƙiro sama ta shida, tsawonta faɗi 500, kaurin gininta ka daɓarɓar tafiyar shekara 500, faɗin tafiya a cikinta tafiyar shekara 500. To kaji yadda take. Allah ya halicci mala'iku ya cika su, ya halicci dokuna na gol ya ɗora mala'ikun a kai, ya tattara su ba su da adadi. Rundunar Allah ba ne sai gane adadinta sai shi kaɗai. I tattara su da mala'ikun sama ta bakwan da mala'ikun sama ta shidan da dawakan da ya ba su, ice duk gaba ɗaya ku yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu Allahu akbaru. Sukai sukai sukai. Sai Allah ce da mala'iku, to ga wani aiki da zan sa ku, idan kun yi nima Allahu zan yi. Tsarki ya tabbata ga Allah, mu bayinka ne, ba abin da muka sani sai abin da ka sanar da mu, ba ma bin umarnin kowa sai naka. Ice to akwai habibi rasulullahi, akwai ma'aiki na jakada na wanda ya fi kowane jakada na, ban ƙirƙiro na a taskata ta Allahu irinsa ba. Na ƙaddara duk halitta ta kaf sai ta masa salati, sai ta imani da shi, don shi ne imani, shi ne musulunci. La ilaha illallah. Ka ji matsayin manzon Allah fa, shi ne imanin, shi ne musuluncin. Dole sai kai imani da shi ka zama mai imani, dole sai ka yi musulunci da ka zama musulmi. Allah ce za ku yi masa salati. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Ya za mu ce? Allah ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammad wa ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakata ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majidun. A wata ruwaya Allah sai ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin wa sallim wa raham Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. A wata ruwaya kenan. Da yake salatan manzo Allah sun fi kala dubu, sai wanda ka sani kawai shi za ka yi. Saboda haka Allah ya ba su umarni, mala'iku sai suka kama aiki fa, sai suke Allah kai salati ga Annabi Muhammadu, kai albarka gare shi, kai daraja gare shi, kai aminci gare shi, kai komai suke ta faɗa. Allah kuma sai ake cewa zuba masa muke, mu kuma zuba masa muke. Yasa ba a tar da manzon Allah, ba a tar da Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam akan dukkan abin da Allah ya bashi. To wannan sama ta bakwai da sama ta shida, kaji aikin da mala'ikun suke yi. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ƙirƙiro sama ta biyar. An gane, wato Allah ya ƙirƙiro sama ta biyar, ita ce take bin sama ta shida. Allah subhanahu wata'ala ya halicci mala'iku kamar inda waccan saman ta bakwai take, haka sama ta shida take, haka sama ta biyar ma take. Allah ya daidaita tsawonta, an gane, sab'a samawatin ɗibaƙa. Haka Alƙur'ani dama ya gaya mana. Samman rufi kan rufi, rufi kan rufi guda bakwai, ba sama ta takwas. Saboda haka wannan tasa Allah subhanahu wata'ala wannan sama ta biyar Allah shimfiɗa ta. Kai, Allah mai iko ne, Allah mai iyawa ne, mai gwaninta ne, mai hikima ne. Allah ka iya, alhamdulillahi. Allah ya tsawaita sama ta biyar tafiyar shekara 500 faɗinta fa kawai, tsawonta a sama tafiyar shekara 500, kaurin ginin ta kada ɓarɓar tafiyar shekara 500. Allah ya ƙirƙiro mala'iku da gumin hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, ya cika su a sama ta biyar Allah subhanahu wata'ala ya halicci dawakai na azurfa, wasu dawakan na dinariya, ya ƙirƙiro buraƙa, wata buraƙar ta gol, wata ta lu'ulu'i. Allah ya tara su a nan. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, sai ya ƙirƙiro sama ta huɗu. Sama ta hudun nan Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa ta, kaurin gininta ka daɓarɓar tafiyar shekara 500 ce, kauri fa kawai, tsawonta a sama shekara 500, faɗinta a ƙasa tafiyar shekara 500. Allah ya ƙirƙiro mala'iku kala-kala, iri-iri, wasu mala'ikun Allah su da tagulla, wasu mala'ikun da dinariya, wasu mala'ikun da azurfa, wasu mala'ikun da baƙin ƙarfe. Allah ya tattara su gaba ɗaya, sai ya haɗa mala'ikun sama ta huɗu da mala'ikun sama ta biyar. Wayannan ya tattara su gaba ɗaya, ya gaya mun su ma cewa za su yi wani aiki, wannan shi ma Allah ne. Allah baya aiki ga bawansa, amma yana aiki ga Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan aiki na menene? Shine salati. Na taɓa cewa ba abin da ifi aiki fiye da san Annabi Muhammadu, ba abin da ya fi aiki fiye da salatin Annabi Muhammadu, ba abin da ya fi aiki fiye da jin nauyin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, ba abin da ya fi aiki fiye da girmama Annabi Muhammadu. Don Allah duk ya wannan ya girmama shi, ya ji nauyinsa. Kai in Allah ya fushi ba baya sauka daga kan fushi. Annabawa ba sa iya sauke Allah daga kan fushi idan yayi. Tsaya ka ji, mala'iku ba sa iya sauke Allah idan ya fushi, amma kaga Annabi Muhammadu la ilaha illallah, shi kadai zai tinkari Allah ya ce da na fushi tun da ka to na sauka, na koma gafur rahim. Ka ji fa, kai badda manzan Allah wa zai wannan in badda Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam? Na rantse da Allah shi kadai ne Allah yake kallo, shi kadai fa. Ba dan Allah yana kallon annabi ba, ai da mun dan da kudan mu. Na taba faɗa, in Allah ya ɗauko bala'i da musifa zai cillo mana saboda zinufai da muke aikata da ta'addanci da ɓarna da muke yi, sai Allah ya kallaci Annabi Muhammadu, sai ya kallaci rauda, sai ya ce Allah subhanahu wa ta'ala wa ma kana Allah liya'adhibahum wa anta fihim. Ba zan musu azaba ba al'ummaka ya Rasulallah, kai kana cikin su. Tunda kana cikin su, masu ɓarnas su ci arzikinka a gona, masu biyayyar su ci arzikinka a gona. Kullum baka muke, kullum muna cin arzikin alfarma Annabi Muhammadu, muna samun bijahi sayyidul wara, muna samun bijahi sayyidul kaunain wasa qalaini, Annabi Muhammad annabin rahama. To kaga shi kansa rahama ne. Shi yasa idan Allah subhanahu wataala zai mana azaba sai ga to tunda mu al'umma annabi ne, kuma ya yawa annabi alƙawarin ba zai mana azaba ba, kuma ga annabi a cikin mu. Kaji ba, wa ma kana Allah la'azibahum, Allah ce ba zan musu azaba ba, wa anta fihim, kai kana cikin su ya Rasulullah. To da baya cikin mu da mun ɗanɗana kuɗan mu. Shi yasa wajibi ne mu so manzon Allah, mu riƙe annabi, mu girmama annabi, mu ji nauyin annabi. Domin me? Allah ya nuna mana rahama ne, albarka ne, daraja ne, haske ne, komai ne a gun fadar la ilaha illallah. To kaga wa mai wannan matsayin ai dole a riƙe shi. In baka riƙe annabawa za ka riƙe, baka da madafa. To Allah gaba ɗaya sai ce aikin shine salati ga habibi rasulullahi. Mala'iku suka ce ya rabbi, mun ji mun bi, ba mu da abun bi sai kai, duk abun da ka ce min shi za mu ice. To ko a duk ba mai wannan sunan da na jingina shi da sunana, ku kalli nan. Suka kalli jikin sama ta biyar, sai ga an rubuta la ilaha illallah muhammadun rasulullahi. Ka san wannan sunan wasu da ba su gama fahimtar ma tafiyar ba, ce ai ba a faɗarsa kai tsaye. Ha ba ala gafarta mala, a sa shi a kiran sallah ka ce kar a faɗe shi, a sa shi a iƙama ka ce ka a faɗe shi, a sa shi a tahiyya ka ce ka a faɗe shi, a sa shi a kalmar shahada a ce ka a faɗe shi, a sa shi a imani a ce ka a faɗe shi. Allah ma shi ya faɗa, da shi ya tsara mulki gaba ɗaya. Kullum sai ka faɗi wallahi wannan suna. Da za ka ce Allahumma salli alal mukutar, bai ba wancan sunan shi Allah yake so ka kama ka faɗe shi. Ai wa'anda aka haɗa su faɗan wannan, ai wasu wawaye ne da suke annabi kira mara kyau. Allah subhanahu wataala ya daka musu tsawa, ƙarshe ma sai ya ce musu mahaukata, saboda shi annabi ba a maganganci, a neman ladafi, a neman biyayya. Shi sa wajibi ne kai manzon Allah biyayya da ladafi. Allah ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat, Fa innahum akasaruhum, fa inna akasaruhum, Allah ya ce la yaqiluna, mafi yawan su ba su da hankali ne, ba su da hankali, haka Allah ya kira su. Saboda na kawai suka ina wane ina, Allah ya ce da za su yi haƙuri ya fito, wannan haƙurin da ya fiye musu alheri, ba ma so a daka matsawa daga bayan gida, haka Allah ya ce kar su ƙara. Aka tare aka ce ko Allah ya ce fa, ya ce mafi yawan kuma mahaukata ne. Suka ce me muka yi? Suka ce kuna kiran annabinsa daga nesa, kuna kwaɗa ma kiran da ba shi ake ba. Amma kai da zaka zauna ka nutsu, ko sa ka ji an faɗi sunan annabi fa, ko sallah kake sai aka ce ka tsaya. An gane, yanzu dai ka ji an faɗi sunan annabi, ba ma wancan ɗin ba, abokinka ne sunansu ɗaya da manzo Allah, kawai sai ka ji an faɗe sai aka ce tsaya, ko a sallah kake, a tsaye kake a sallar, ko a ruku'i kake, la ilaha illallah, ko a zaune kake, ko a sujada kake, tsaya ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Za a baka lada 30, a share ma zunubi 30, a ɗaga darajarka 30, a dawo ma da irin wannan salatin da kai, kuma ladan wannan salatin da kai a cikin sallah ya fi ladan sallah albarka da yawa. Don Allah zai maka, Allah ko in kai sallah ba zai ma sallah ba. To kaji Allah ya ba su umarni, ya ce da su me? Ya ce su riƙe salati ga Annabi Muhammadu alaihi salatu. Mala'iku suka ɗauka suna ta salatin annabi, sama fa ta rikide da annabin da gashi ba su gan shi ba, sunansa ake haska musu, gashi shi za ku yi salatin. Allah kuma ya ce in kun yi ni nake yi, ku ce ni ne, ni nake yin salatin. Allah subhanahu wata'ala ya riƙi wannan sama ba dan komai ba, Allah ya mala'iku wannan dan ki nuna musu shi fa ba komai zai da ibada ba. Mun faɗa a baya, Allah subhanahu wata'ala in aka tattara annabawa a gu ɗaya, aka tattara mala'iku gaba ɗaya, aka tattara mutane gabaki ɗaya, aka tattara aljanu gaba ɗaya, a tara duk halitta Allah gaba ɗaya ta bauta wa Allah a bugire ɗaya, a ce ba kafiri, duk duniya ba a yi kafiri ba. Na rantse da Allah, Allah bai ƙaru ba da sakan ɗaya, sakan ɗaya Allah bai ƙaru da wannan ibadar ba. Me zai ci da ita? Doka ce ice kawai ku zo ku yi min dan in ga waye na waye ba na ba. Shi yasa duk wannan rigima da kake sai mun je gaban Allah. Allah ce wannan alƙiyama ai ba ta bace, ta Annabi Muhammad ce. Ya Rasulullah taka ce, dan kai muka tashi ta, mu ba da mu me za ta yi mana? Me za a yi wa Allah? Me shi alganiyu ne, alganiyu ne Allah subhanahu wataala. Akramakallahu ya ce nahnu aganiya wa antumul faqara, mu mawadata ne, ku ne buƙata, ku zo ku faɗa mu baku, ku zo ku faɗa mu baku. Kaji yanda Allah ya ce. To kaga a nan dan uwa, to kaji haka in duk duniya ta tare da annabawan da mala'ikun da mutanen da aljanin, ga mutum ya to yana ibada yana kobara, to Allah ba amfani zai da ita ba. In ma za ka tsaya ka nutsu, ka tsaya ka nutsu. Wallahi ai tun malamai ba sun san wannan karatun ba, ai ba ka da Allah me zai ci da ibadarka? Umarni ice kawai ka bi, kawai shike na kirkire ka na saka wani aiki yi min, ba shikenan ba ne? Me Allah zai da ita? To in duk an taru kaf an zo an ce ba musulmi a duniya kaf, ba mai bautar Allah, na rantse da zatin Allah, Allah bai ragu ba a taskata ko da ƙwaya zarra. Inda ike Allahu haka yake Allahu. Duk kyautar nan da Allah yake kwararo mana ta gaban yamma kudu arewa sama da ƙasa, ya bai mala'iku, ya bai annabawa, ya bai manzanni, ya bai mutane, ya bai aljanu, ya bai dabbobi, ya bai tsuntsaye, ya bai ƙwarika, ya bai itatuwa, ya bai rana, ya bai wata, ya bai taurari, ya bai sammai, ya bai alkursi, ya bai al'arshi, ya bai Sidratul muntaha, ya bai lahu da kalam, duk gaba ɗaya. Wallahi a taskarsa bata ragu ba ko da ƙwayar zarra. Dan manzo Allah sai ya ce inda wani abu zai ragu, bai fa ɗauki allura a je teku a tsoma a ja ruwan ya ja, haka taskar la ilaha illallah take. Duk abin da yake gunsa inda yake haka yake, shi ba a daɗa shi ba a rage shi, kuma abinsa baya raguwa, kullum badawa yake, kuma inda yake ɗin nan haka yake. La ilaha illallah. Kaji fa girman Allah subhanahu wataala. To wannan san wannan ko falala aka faɗa Allah ya ce zai kaza ce ne zai yi. To wasu ma falalar da Allah zai ba musu suke da ita ma. Wai na ji wani ce wai Allah zai ba da kaza, sai ke cewa anya ko nace za ka yi ridda. Me wannan agun Allah? Me wannan din agun Allah? Dan gutsilin abu bai kai sa zai ce kun kowa ya zamo shikenan. Yana faɗa fa magana ta ƙare, shi ba taɓa abun zai ba, kawai sai kun zamo kaza fa yakunu, sai irin ka zamo wayan da Allah yake so i zamo. Haka ba tsarin Allah yake. To me wannan kun fa yakunu algafa ta mala, sai an tsaya ma ana wata magana. Duk falalar da aka ce Allah zai baka, rungumi ka ce alhamdulillah na gode.
Ya bai wanda ifika a baya. Haka ne ko? To ka ji tsarin Allah. Allah subhanahu wataala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, sai ya ƙirƙiro sama ta huɗu. An gane. Sama ta hudun nan Allah ya shimfiɗa ta, tsawonta shekara 500, faɗin shekara 500, kaurin ginin shekara 500, ya cika ta da mala'iku. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ƙirƙiro sama ta uku. Sama ta uku nan ya buɗe faɗinta, tafiyar faɗin shekara 500, tsawonta a sama shekara 500, kaurin gininta shekara 500. Allah sai ya haɗa sama ta huɗu da wannan, ya ƙirƙiro mala'iku da dawakai. Ka san kowace sama akwai dokuna da Allah ya ƙirƙira, ba wa'annan dokunan irin wa'annan namu ba marasa kyau. Kafta kafta, tafka tafka, mu ma akwai nama aljanna. Dokunan ba Allah ya tana dokuna, buraka muna da su a aljanna, jirgin sama akwai shi a aljanna, kana ji na ko? Mota akwai ta aljanna. Abinda babu aljanna keke da mashin, ai wahala ne wannan. Eh, kana murtsa haka jirgin ko tafin za kawai kai haka, ka ce gu kaza za ka ni, kawai sai ya tashi da kudurar Allah, ba taba shi kuma kai baccin ka ma yana zuwa ya gama abin da sai ya sauka ya taba ka, ka zo ka ji bayan da yake ba. Haka Allah ya tsaro hotel ɗinka a cikin aljanna da Allah ya kera maka. La ilaha illa Allah, kai mana rahama, Allah kai mana afuwa. Hotel fa, ka san hotel irin wannan nan? To na rantse da Allah, Allah ya halicce su a cikin aljanna, tafka tafka na gold da azurfa, suna kyalli suna sheƙi. Kai kuma ɗan aljannan kaga da gold aka yi kafi su kyau kuma. Ga gidan giya nan Allah ya tambatsa ma a cikin aljanna. Ga ta nan Allah ce khitamuhu miskun. An gane, murfinta ma almiski ne ita kanta giyar da Allah ya tana cikin wani irin abu na azurfa na gold. Allah ya ajiye akan tebul, tebura ga su nan Allah ya ajiye a kai, ga kofuna nan. Kana shiga sai matan ka su tare ka. ‘Yan mata ne, ‘yan shekara 18 takwas, dogwaye kyawawa, masu farin farin ido, masu baƙin baƙin ido. Allah wallahi su suke tare ‘yan aljanna, suna marhaba bika, marhaba bika, ta wannan angona. Allah ya mana, Allah ya maka rahama, ya baka ni, kai kuma ya baka ni, na baka kai. Sai ta riƙe hannunka, ta zo ita za ta tatse ma giyar ga ta zuba ma a kofi, yana kyalli ina sheƙi, ta ɗauka ta baka algafar ta mala. Kayan da kake so shi za ta sa, tafin za ka yi haka, kai ka sa naka, ita sa na, kuna zaune ana shan giya. Alal ara'iki yanzuruna, kuna kan gado kun yi haka, haka Allah ya ce, haka Allah ya ce, kun yi haka kawai. Ga sunan matan a jere naka ne. Shi za ka ba Allah ka je can yi baka mata dalla dalla manya manya, shekarar su 18, maman sa tsaye yake baya zubewa. Wallahi bakin su kanshi, haƙoran su sira sira, harshen su zaki, ga ɗumi. La ilaha illallah. Allah kai mana rahama, Allah kai mana afu, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, kai mana rahama. Allah ka kalli kadarin Annabi Muhammadu agunka. Allah kai mana rahama dan manzon Allah, kai mana afuwa dan manzon Allah, kai mana gafara dan manzon Allah. Ya Rasulullah, a ba mu aljanna, a ba mu aljanna ya Rasulullah, tana hannunka, taka ce aljanna. Da ya ce gashi an gama, dan fada Allahu ne. To ka ji bayin da aljanna take. Giyar ba ta sa maye. In mota za ka hau, tafin ne kana towa kawai kallanta za ka sai ta buɗe. Can ƙofa da nan ƙofa, ba sitiyari ne da ita ba, kamar jirgi take. Kawai shiga za ka yi ka zauna algafar ta mala. Kana zama sai ka ce zan je gidan wane, sai ta rufe ƙofa sai ta tashi da kai. Su ta ba faɗuwa, ba gargada, la ilaha illallah, ba zuba mai, ba gyara. To ai ba bakanike aljanna. Ka samu bakanike aljanna, in dai yana aljanna shi ma irin sa aka, irin abin da aka baka shi aka bashi. Kaji ba? In mata kake so ka ɗiba a tafi da su tafiyar, su za ka sa nan da nan suna tafiya su nema, suna man matsa, suna tattaba ka. Ya mana Allah ne ya baka. To ai dama ai rahama kenan. Ai wannan matan nan ai flashin Allah ya mana. Yace ku yi mana biyayya, mun tanada aljanna. Amma matan mu nan kuma in suka shiga aljanna ko dalla dalla ne, kera su Allah yake sake yi, ya mai da su yan shekara 18. Inda wa'ancan suke haka suke. Wata ruwa ma matarka tana in ta bi Allah, ta bi Annabi Muhammadu, ta yi sallah guda biyar, ta yi azumin ta na Ramadan, ta yi ma biyayya yanda ake so ta biyayya ta bi ka, Ta girmama ka, ta ji nauyinka. Ka gane, ba taɓa gaya ma bakar magana ba. Duk abin da ka ce ta yi ta yi in ba saɓan Allah ba ne. In ka ce ta bari ta bari in ba bin Allah ba ne. Ka ga wannan mata ta nan duniya, wallahi ta mata aljanna. Haka manzo Allah ya ce da yake faɗar aljanna da abin da ke cikinta. Sai shi suka ce ya Rasulullah, ya ce ku yi haƙuri. In kuka yi abin da Allah ya ce a yi, ko kuma kun fi matan aljannan komai, dan gun kuma daban yake a aljannas. Matan nan kenan daban gun su yake, can kuma ba kishi fa. Duk sadda ka ce kana tare da wannan ita ɗin ce, in waccan ce ita ɗin ce, inda ka san karkasuwa fa ka ɗan aljanna yake. Malam ba dole abu Allah ba. Ka riƙe annabi, algafarta malam, a riƙe manzon Allah. Wallahi kan ranar da na sani ta zo, kaga annabi shi kaɗai za ka riƙe a ran alkiyama, na rantse da Allah ka sha. Duk wani aiki da kake tunanin kayi kaza kayi kaza, ba haka ba ne, Allah gafarta mu. Kaga wannan aikin naka aka samu tasgaro a kansa. Mun ga wanda suka yi aikin a baya manya manyan aiki, amma ƙarshen mai amfanin aiki wurguje su Allah yake yi. Amma ba yanda za a yi ka zo da annabi Muhammadu Allah ya ƙyale ka, na rantse da Allah a nan ka riƙe shi a nan duniya, ka je da shi ran alkiyama, ai ka gama, ka gama. Allah ka samu dace. To ka ji ba dan uwa, shi yasa wajibi ne mutum ya tsaya ya nutsu, ya tankaɗe ƙwaƙwalwarsa, ya buɗe memorin ƙwaƙwalwarsa, ya cuccusa mata ƙaunar annabi Muhammadu ko ta ina. Kar ka yarda da duk wani mutum da zai gaya ma wata magana, je kai kaza ka samu kaza, ai ba abin da za ka fiye ka same shi kai tsegun Allah fiye da manzo Allah. Ni dai wallahi ban ga abin ba. Duk wannan abin da ake faɗa, abin da ran alkiyama in aka je ba kana da sallah mai kyau, azumi mai kyau, zakka mai kyau, haji mai kyau, bin haƙƙin makotaka mai kyau, iyaye ka bi su lafiya, ka yi zumunci, ka ji karatun nan, ka gina masallaci, ka gina makaranta, kana ji na, ka kafa famfuna, ka yi rijiyoyi burtsatse, ka sa wuta, ka yi riƙe marayu, ka yi komai da abin da ake so kai kayi. Allah gafarta malam, la ilaha illallah, annabi Muhammadu rasulullah alaihi salatu wassalam. Na rantse da Allah dukkan wayannan ranka ta kaf, kaga aikin alheri ne kuma Allah ya karɓa. Sai aka je ran alkiyama, ka zagi wancan, ka riƙe kuɗin wani, ka yi kaza, sai Allah ya ce to ai iflasi, a nan za a yi ma waso so da a ƙwace wa'annan kayan. Sai aka buɗe ayyukanka, sai aka ga salatin annabi Muhammadu, ka yi ka sa an yi, Allah gafarta mala. Sai Allah ya ce to wannan salatin ba a biyan bashi da shi, sai ya aiki shi kaɗai ne zai ma aiki. Amma na rantse da sallar ka ma kwacewa za a yi ba wani ladanta, azumin a ƙwace a biya wani ladan, gina makarantar da kai a ƙwace a biya wani, amma salatin annabi Muhammadu abu uku Allah baya biyan bashi da shi. Salatin annabi Muhammadu ce ne ɗaya, ƙaunar annabi Muhammadu ce ne biyu, imani da tasalimi a zuciyarka da zahirinka da jin nauyin annabi bai baka ba. Kaga ukun nan karke su, wallahi ka sha abun Allah. Wancan dai ka je kai gwargwadon ikonka, in sallah ce kai gwargwadon iko Allah ya karɓa, azumi Allah ya karɓa, kai musulmi ne, shi ita gane a ce wannan musulmi ne. Amma duk musuluncinka, duk ƙarfin musuluncinka, in aka tona aikinka ba annabi Muhammadu a ciki, billahi allazi la ilaha illa huwa, kai dan wuta ne. Ni nake gaya ma wannan. Ka san mutane ba sa fitowa su faɗi gaskiyar tafiya, to wannan shine gaskiyar tafiya. Duk abin da aka buɗa ba manzon Allah a ciki, ai ka lalace, ka shiga uku, a biya tarwatse, ka tarwatsa aikinka. Sai ka zo gaban Allah ce wa qadimna ila ma amalu min amalin faja'alnahum haba'an mansura. Suna aikinka kenan, ka gabato da aiki. Allah ya ce ba annaba a ciki, mu kasa, to ba mu karɓi mu kan namu da kasa ba mu karɓe ka ba. Wannan annabin shi za ka zo mana shi mu karɓe ka. Allah ya ce wannan aikin naka wargajejje ne, mun sanya shi ƙura a bashekewa. To ya za ka yi kuma? Kai kuma a wannan lokacin ka gama ƙin annabi a nan duniya, ba ka ɗau annabi yanda ake so ka ɗauke shi ba, ka nema wani gani gani, kana faɗa baƙaƙen maganganu a kansa, kana faɗa in mutum ya zo ala gafarta malam ya ce zai taɓa iyayenka, na rantse da Allah da kai yake, ba da iyayen naka, kai yake so ya hau kanka. Abun ba da yake faruwa kenan, mu ba Hausawa ba ne, ko mu ba almajirai ba ne? Duk ta inda ka biyo kana shigowa za mu ɗora ka a nan mizanin nan za mu yi maka, mu ɗora ka kuma mu sunce ka, mu gane duk inda ka nufa. To mu dan ba ruwanmu da kowa ne, mu abin da muka sa a gaba annabi Muhammadu, ba wani mutum da muke magana dan shi, babu shi, kawai annabi annabi.
Shi muka sa a gaba sai masoya manzan Allah. Dama su muke kira mu, ba ma kiran kowa. Ah, da Allah ya ta me ce? Sai ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Me ya ce gaba? Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ba sai ya ce ya ayyuhan nasu, a'a, ba haka Allah ya ce ba, ba tarkato kowa ya ba, sai ware nasu ya ce ina masu imani da ni, wa iya da ni ɗaya ne, iya da alƙur'ani, iya da annabi Muhammadu na, to ku nake kira, ku za ku zo ku yi salatin nan, masu imani kenan. Shi sa to idan aka bincike ka baka da manzon Allah, to kai asara a duniya, kai asara a lahira, kai asara a kan siraɗi, kai asara a gun Allah, kai asara a cikin alkur'ani, kai asara a gun mala'iku, kai asara a gun fiyayyen halittar Allah, shugaban farko da ƙarshe, shugaban duniya da lahira, shugaban annaba da mursalai, shugaban mala'iku ga baki ɗaya, shugaba a fadar la ilaha illallah, wanda a ran alkiyama ma fa la ilaha illallah, Allah ka ganar da mu annabi. A ran alkiyama ma Allah sai ake cewa na hau kan suna na almuntaqimu, ba na so in magana alkiyama sai nan gaba za ka ji gwagwarmaya alkiyama, za ka ji yadda take algafar ta mala. Allah sai yake cewa ya hau kan sunansa almuntaqim, ya ramo gayya da abin da ka zo da shi Allah zai maka. Shi yasa duk annabawa suke shakka su yi Allah magana, mala'iku suke shakka su yi Allah magana. La ilaha illallah, eh dan lela agun Allah, dan fadar Allah, shi kadai ne yake iya tunkarar la ilaha illallah. Za mu zo wajen abini bashi. To kaji ba, saboda haka Allah subhanahu wataala yasa aka rikide da salatin annabi mala'ikun nan na sama ta biyar da mala'ikun nan na sama ta huɗu suka lam salatin manzo sallallahu alaihi wasallama. Daga nan suka gano kadarin annabi, suka gano to wannan mai sunan tunda Allah da ya kirkire shi, shi da kansa yake ma hidima, yake ma salati, a'a wannan mai girma ne. Na rantsi da Allah in mala'iku za su girma ta suna annabi sai su haka. Wai ladabi ne na suke mai suna. To ai sun ga Allah haka yake masa. Allah da ya kirkiri annan bashi ladabi ke wa annabi. Da aka jin gaya ma. Eh ai ka san ni kaɗai zaka ji na faɗi wannan magana. Na rantse da Allah. Me yasa zaka ji malamai suna cewa Qur'ani Allah yana cewa ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal mudansir, ya yasin, ya taha, ya rasul, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Ka banci wannan ai wannan kiran ai ladabi ne, ai biyayya ce. Dan Allah ai kyautata manzan Allah da kai magana sai Allah ya ce mu muka yi. In duk zaka ji malamai suna yawan faɗa, annabi a yaƙin Badar fa, yaƙin Badar aka je, annabi ya haka. Za mu zo kan yaƙoƙan 77 annabi ya yaƙi a cikin shekara 10 ta Madina, yana maka bai yaƙi ba. Za mu zo kan yaƙoƙan ka ji ɗaya bayan ɗayan da aka fafata, aka gumurzu. Duk annaban Allah sun kasa dasa Allah la ilaha illallah, sai da manzon Allah zo, na rantse da Allah a shekara 20 ya dasa Allah la ilaha illallah ta karɓu ta bazama ko ina. Yasa Allah ce ba za mu baka a baya ba, da kai za mu tafiya duk inda muka je aka faɗe ka, a faɗe mu, a faɗe mu, a faɗe ka, gumma da mu ba a faɗe mu, kai a faɗe ka, mu aka faɗa. Da annabi haka yaƙin Badar ya gama kamai kafirai su dubu, amma annabi shi su nawa ne? 300 da mutum biyar aka ce, da mutum takwas, da mutum biyar ne ma, mutum takwas ba je ba sai na Usman, saboda Ruqayya yar manzon Allah ba lafiya, ya ce a tsaya a duba rashin lafiyarta. To za mu zo babu. To ka ji ba, amma da annabi ya ga wannan, a'a, kuma doki na annabi a ranar dawakai uku ne kawai. Ka san raƙumi nawa ne a yaƙin Badar? Guda 70. Su kuma kafiran can fa suna da raƙumi 700, suna da doki 100, abin hawansu 800, ala gafarta malam. Amma annabi haka ya ce wayannan duk kayoyi ne za mu kada su. Ka san annabi kan abu zo ya san shi, masanin gaibu kenan. Wallahi Allah ka ɗau yaƙin Badar, in ba haka ba ne ka ce ne wa annabi ƙarya. Haka ya ce ai Abubakar za mu kada su wayannan, na ga makayarsu, Allah ya mana alƙawarin za mu kakka da su ana. A yaƙin Kandako idan muka zo, da annabi ya karɓi diga idoki wani dutse, sabai sun kasa fasa dutsen, sai aka zo gun sadaukin sadaukai, jarumin jarumai, annabi Muhammadu alaihi. Ka san Allah bai kirkiri mai ƙarfin annabi Muhammadu ba. Da ya karɓi wala digas, ya haka ya ce bismillah tau, haba dutsen me, sai ya tarwatsa shi. Sai annabi ya haka, sai ya gano biranen da zai buɗe fa a ƙasa, na rantse da Allah. Ka ji ba, a ƙasa annabi haka ya sai ya ga biranen suna girmawa. Sai ce in Allah da za mu ci Busra, Sai Abu Jahal ce kaji mun ritsa shi anan, wai shi zai je ci busarar da ba a tunkasar da yaƙi. Kaji ba annabi ya rinka faɗa irin nasarar a ƙasa, ya rinka faɗar wallahi garurukan da zai ci. Duk ba an sani ba, a rinka fitowa da wa'annan abubuwan na manzo Allah mana, a rinka fitowa da su ana faɗa mana. Ai mu haka muke so, ka sani na sani, ni ban wa annabi ƙarya ba, dan ba a yi masa ƙarya. Duk wanda ya ce annabi ya ce bai ce ba, na rantse da Allah a wutacen nan guda bakwai zaɓo wacce ya zauna guda ɗaya. Duk sun san wannan karatun. Ka fahimci wannan ai. Annabi sai ya hau karɓi dokin Marsadil Ganawi, ya hau, ya haka, ya haka, kafiran ne suka yi tija tija. Annabi sai wata irin zariya da in zariya gashin kansa, la ilaha illallah. Allah ya kera annabi, ya keru, algaba ta malam, ya keru komai nasa yayi. Nan ɗin gashinsa nan sai ya zo nan ya kwanta, nan ya ranga zo nan, nan ya kwanta a nan ɗinsa, nan bayansa. To na bayan nasu kawai sai rinka haka fallau, yar yar yar, wani kyalli yana fitowa. Sabai suna Allahu akbar, saboda ba su taɓa ganin haka ba. Na rantse da Allah gashin kan manzo Allah daddarewa ya rinka yi, kowanne yana kama gabansa. Da ya juyo kuma sai suka koma lub inda yake. Kaji ban da manzo Allah yake yana zuwa, ka san abin da ya so yayi, sai aka je ɗebo ƙasa wannan da ake cewa wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ka san ba dan Qur'ani ne faɗa ba sai a ce ba haka bane. Annabi sai ya ɗebo ƙasa haka sirdin, sai ya bi annabi. Annabi ita fulu zai faɗi, sabai suka ce subhanallah subhanallah, ashe sirdin ne ga hannun annabi ba zai kai ƙasa ba. Sai ce ya Rasulullah mu je in raka ka ɗebo ƙasar. Ya kai annabi ya ɗebo, sai ida da annabi Muhammadu kan dokin. Ka ji ba? Sabai suka ce a'a wallahi doki sirdin raka shi ya ɗebo yana haka. Sai ce shahatul wujuhu, sai watsa ƙasar. Sai Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Wa ma ramaita ba kai jifan ba, iz ramaita lokacin da kai jifan, walakin Allah rama. Allah ya ce ni ne jifan, kuma annabi ne jifa gashi, amma Allah ya ce ni nayi. To yaya Allah gafarta malam. Eh, aka zo ana cewa ai annabi in yi magana sai a ce kamar Allah ne, sai Allah ya ce aje da aya. Wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. Sai Allah ce in huwa illa wahayyuha. Ice wannan annabin baya magana da sarrai inji Allah. In yi magana ma kai yau Allah ni nayi ta ba shi yayi ba. An gama ko ba a gama ba? Shi sa ka ji ana cewa kitabu wa sunna. Dole ne ta safa ake faɗa ba, dole ne ayar Qur'ani ce. Allah ce in kai magana ba ka yi ta ba sai ni Allah ni ne wahayinta a jikinka kai faɗe ta. Ba shi kenan magana ta ƙare. Shi yasa da ya ce kaza ka ce ƙarya sai a ce ka zama kafiri, ka yi ridda. Shi kenan. To ai maganarsa magana Allahu ce, kuma Qur'ani ne ya gaya maka ko bayan da za ka yi. To me wannan matsayin dan Allah in baka riƙe shi ba wa za ka riƙe? Eh, mubaya'a akai a sulhun Hudaybiya. Annabi haka mutum 1400 suka ɗora hannunsa a tafin annabi akan cewa sai na Usman za mu zo gun ne, ba na so in karatun yanzu. To ai ba ai an ɗauki gida 400 ba ɗauki gida ɗaya ba, ba so kan yaƙi ba, sai ba hijira ba za mu zo. Amma haka ƙarshen ba'amala annabi haka yi aka yi wannan ya ɗora hannu, wannan sai da hannu 1400 hau kan hannun manzan Allah. Amma na rantse da Allah annabi hannunsa ko haka bai ba. Kaga dai haka ya ɗan yi ƙasa kaɗan bai ba hannu 1400. Sai ya ce Allah ga hannun Usmanu, sai ya ɗora akan hannunsa. Ka san yadda Allah ya sai Allah ya ce Jibrilu to tun da ya sa hannunsa a ƙasa kuma hannunsa a ƙasa, ni kuma zan ɗora hannuna akan nasa. Allah ya ɗau hannunsa na ƙudura na kun fa kunu, ya ce da annabi to mubaya ta cika, ka ɗora ɗaya a sama ɗaya a ƙasa, to gana akan naka. Yadda Allah ya fauqa aydihim, haka Allah ya ce. Ya ce hannuna akan nasu, akan nawa ya ɗora? Akan hannun annabi Muhammad. Mubaya ta yi ko ba ta yi ba? Sai ga aya laqad radiyallahu anil mu'minin izi bai'unaka tata shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fatahan qariba. Magana ta kare, algafarta mala. Allah ya ce a gaida kai ya Rasulullah, ya ga abin da kai yi haƙuri, shekara mai zuwa ma za a yi Fatahul makata, za a buɗe makan gaba ɗayanta, ta zama gidanka, ta zama darul Islam. Kuma haka aka yi. Za mu zo za ka ji gwagwarmayar shiga makan da fafatawar da aka yi. Yaƙoƙi 77 annabi ya yi tsakanin ayari da yaƙoƙa 27.
Ya fita da kansa filin yaƙi ya tsaya. Ya riƙe takobi a guda tara ya kashe mutum ɗaya tak, Ubayy bin Halfi. Annabi bai taɓa kashe wani a yaƙi ba sai Ubayy bin Halfi. Shi ma za mu zo ka ji dalilin me yasa ya kashe shi, za ka ji hujja. To kaga a nan Allah subhanahu wata'ala ya bai mala'iku dama cewa manzan Allah salati, suna girmama annabi, suna jin nauyin manzan Allah alaihi salatu wassalam. Allah ya ɗauki ɗaya daga cikin gumin hasken annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, sai halicci sama ta nawa? Sama ta uku, tsawonta tafiyar shekara 500, faɗinta shekara 500, kaurin ginin ta ka daɓarɓar, tafiyar shekara ɗai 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 shekara 500, irin shekarun da ba irin shekarun yanzu ba. Kaji ba? Allah ya ƙirƙiro mala'iku ya cika sama ta uku da su. Wallahi annabi da ya je mi iraji ce ba inda zan ajiye kafata sai mala'iku ne a gun, sai tsakanin fuka-fukansu nake takawa, tsakanin gefe da gefe, saboda saman ta cika daram da mala'iku. Kuma duk wani mala'ika da yake sama, la ilaha illallah, sai Allah ya ce ku daina mun tasbih, ku koma yabansa da salatinsa, shi za ku faɗa ni Allahu in ji daɗi. Ka ji ba? Kana ji ba? Dan in manzan Allah ya farin ciki, Allah ina farin ciki da farin cikin manzan Allah. Allah ina fushi da fushin manzan Allah. Allah gafarta malam. Shi yasa ko annabi ne sallallahu alaihi wasallama ibaka tsako ya ce kaza a mafarki, ya ce man ra'ani fil manami fa sayyarani fil qazati fa inna shaytana la tabathalu bi. Ya ce man ra'ani fil manami fa sayyarani fil qazati, wanda ya ganni a mafarki ya ganni ni ne a fili ya ganni. Ka ji makaratun ba a fili. Fa inna shaytanu la yatamathalu bi, shaytan baya kama da ni ya ce ga manzan Allah, ƙarya yake shaytan din. A an ka gan shi ne kawai. Shi sa idan annabi ya baka umarni ko a mafarki ne ka aikata shi, in ka aikata shi ka maganar manzan Allah a zahiri. Mu a wannan matafiyar muke, ba ma kokonto akan wannan. Ka san an ce a mafarki da annabi ne ya kama kame, to wani kama kama za ka yi? Duk hadisan nan ɗuma ɗuma sun rawaito, ba sai a fito a faɗa ba? Eh, annabi ne ya faɗa alaihi salatu wassalam. Hadisin ba ɗaya ba biyu ba, ba a littafi ɗaya ba ko biyu, littafi ci barkatai, duk malamai manya-manya sun rawaito, ma'abota sunna annabi na gaskiya alaihi salatu wassalam. Allah ya cika mala'ikun nan sama ta uku, sannan ƙirƙiro Allah subhanahu wa ta'ala ulwiyatun tutoci a sama ta uku. Tsaya ka ji tutar. Tuta wannan sai a rubuta la ilaha illallah, ta gaba sai a sa Muhammadu Rasulullahi. Tun fa annabi bai bayyana ba, tsaya ka ji. Fadima yar annabi Muhammadu alaihi salam, yan lelan annabi, yar shagwabar annabi, in ta fushi Allah ya fushi, in ta yarda Allah ya yarda. Tun daga kan Hawwa'a ake haihuwar mata, ba a haifi ya mace kamar Fadima yar manzon Allah ba. Kai tsaya ka ji a baki na yau. Fadima yar manzon Allah alaihi salam, kana ji na ko? Ta fi Hawwa a girman daraja. Hawwa'u, Fadima ta fita. Wane Hawwa'u? Ina Allah gafarta malam, tsokar annabi Muhammadu ai ba a haɗa da kowace tsoka. Ka ji ɗaya? Duk wani annabi da uwa ta tsuguna ta haife shi, Fadima ta fita. Duk wani annabi da ya auri mace ta haifi annabawa, Fadima ta fita. Duk wani annabi da ya haifi ɗa annabi, Fadimatu ya annabi, Fadima ta fita. In dai mace ce, duk girman ki a gun Allah, duk darajar ki a gun Allah, duk matsayin ki a gun Allah, Fadima yar annabi Muhammadu ta fi ki. Ba a yi mace a duniya kamar Fadima ba, kamar inda ba a yi wani a duniya kamar manzon Allah ba. To wa yake da ɗa irin 'ya'yan annabi a gayan? Ka gayan wannan ya fi ya irin ta annabi ko akwai shi? Inda akwai ina fatawa. Annabi hannun ta fa ya riƙe haka, ya fito cikin sabai ya ce man Arafa hazihi faqad arifaha wa man lam ya'rifaha fa hiya Fadimatu bintu Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi. Ice wa hiya qalbi wa hiya ruhi wa hiya jasadi wa hiya bid'atun minni. La ilaha illallah. An gama, an rufe. Ala gafata mal, an rufe. Duk wani mai matsayi, duk girmansa daga zamanin manzon Allah zuwa tashin alkiyama, na rantse da Allah bai kawo Fadima yar manzon Allah ba. In dai kai ba annabi ba ne ko ba mursali ba ne kai, to Fadima ta fi ka. Yanzu ba sabbai ne wayannan ba, ai ta fi Abubakar. A baki na zaka ji Ina da hujja, tafi Umar, tafi Usmanu, tafi Aliyu. Ka fahimci wannan? Yayyanta da ƙannanta, tafi Umma, tafi Zainab, tafi Ruqayya, tafi Ibrahim, tafi Abdullahi, tafi Alƙasim. Ka fahimce ni ai? A fadar annabi a mace a duniya kaf ba kamar Fadima yar annabi Muhammad. Zan zo kanta daidai na yi ɗan bayani kanta, to zan zo za ka ji Fadima a duniya, ka ji ta kuma a lahira. Allah wallahi ka ji inda matan aljanna suke rera mata waƙa. Fadima ba waƙar tana nan. Manzo Allah ce na shiga aljanna ji ana rera wata waƙa, sai na ce wannan fa aka ce ya Rasulullah shugaban matan duniya da lahira ce. Sa annabi ce mata sayyidin nisa'il alamina. In an ce alamina, in dai aka ce sayyidin nisa'il alamina, ka gane shugaban matan alam duk duniya, kowa alam ne. Kaga wankin na yankin alamina ne, rigan nan alamina ce, kai ma abba alamina ne. An gane ai, duk abin da ka ji an faɗa sunansa alamina in bar da abu ɗaya shine Qur'ani. Komai ka gani to in dai mace ce ke babar annabi, yar annabi, matar annabi, Fadima yar annabi Muhammadu ta fi ki. A zamanin annabi ko tun daga kansa har izuwa tashin alkiyama Allah bai kirkiri mace irin ta ba, inda ba irin babanta ba ita ma ba kamata. An gama ko ba a gama ba? To wallahi za mu je za ka ga yadda take sha da ruwan alkausar ranar alkiyama, take rabon aljanna a ran alkiyama. Wata ya ce take rabon aljanna ranar alkiyama? Sai Fadima yar annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Za ka ga matsayinta algafar ta mala. Za mu zo ranar ka ga fa kalla annabawa, manzanni, mala'iku, an tashi kowa ya zo. Allah zai ce gudu absarukum, ku rintsa idanku, naki suru usu, duk ku yi kasa da kanku, sai ai haka. La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Fadimatu Zahrau da ita da Hassan da Husaini da Muhsin, sai a ji kwakwaf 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 a sararin sama. Allah kuma ya ce naki suru usu, ku yi haka da kanku, naki suru usakum. Allah ya ce ku yi ƙasa da kanku. Har annaba ba haka suke, kowa ya haka, ana jin ƙara sai a ce to annabi Muhammadu ne zai shige. Allah ya ce Jibril sana'arsa ce, tsokarsa ce. Yace ya ku taron Arasat, wacce ta shige a nan ita ce Fadima yar annabi Muhammadu. Sai a ce matsayinta ne, matsayinta ne algafar mala. Shi yasa wanda bai santa ba an gama da shi. Mu ka san gun muke ɗauka ɗaya bayan ɗaya, mu yi maɗai ɗaya, mu ɗau littafi mu fassara mu duba shi. Shi yasa ka ji na ce sai na zo kanta za ka ji ta, inda annabi ya faɗi gwalagwalai a kanta. Wannan annabi ice wahiya kalbi, Fadiman nan zuciya ta ce. Kalli zuciya a jikinka algafar mala. Ka gan an taɓa ta kata ufa. Annabi ce to Fadima ke zuciya ta ce, wahiya ruhi ce raina ce. La ilaha illallah. Ka ji ran annabi Muhammad ce, taɓa ta ko zai yiwu? Kana ji fa? Ice jasadi jikina ce, ice bid'atun minni tsoka ta ce. Ba an gama ba, abu huɗu annabi ba ta stamfi huɗu. Za a kamo ta? Haba malam, ai za mu zo kanta za ka ji ta ala gafarta malam. Allah bai kirkiri mace ba kamar Fadima yar annabi, kamar inda bai kirkiri irin babanta ba. Dan ke yankin fito kina takaman cewa babanki shiru zaki, ita ko sai ta ce annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullah shine abi. Ta gama da ke ko bata gama da ke ba? To ba kamar ta. Mu ka san muna bin karatu ne ta kan manzo Allah alaihi salatu wassalam. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kaji Allah kenan. Annabi ne ce Fadima ta ce ya ce yaki, ya shimfiɗa mayafinsa da buzunsa, ya ce zauna a nan. Ina Hassan? Ta ce ina waje. Ya ce kira shi. Hassan ka zo, in ji baba. Ina Husainin? Ice gani. Ce ku zo. Ali yana nan? Ta ce yana bayan. Ce kira shi. Nawa kenan? Fadima, Hassan, Husaini, sai di Ali. Sai ce ku zauna a nan. Suka zauna a nan, sai manzon Allah ya ɗau mayafinsa sai kuma rufa musu, ga mayafi ɗaya a ƙasa ɗaya a kansu. Yace Allah haza ahlul baiti, wannan su ne ahalin gidana. Allah kai musu albarka, Allah kai musu daraja, Allah ka ɗaukaka su, Allah kai musu kaza, Allah kai musu kaza. Mala'iku suna amin ya Rasulallah. A gidan ba mutane, sai tudun ƙofa, bakin ƙofa sai ta tsage tana amin ya Rasulallah, amin ya Rasulallah, amin. Ka duba cikin Muwahibul Ludanniya, in baka gani baka ce ne manzon Allah ƙarya, ni ubale.
Ka ji ba? Tudun ƙofar ɗaki. Yaushe za ka yi addu'a tudun ƙofa ya ma magana ko zai yi? To amma da yake masu abun ne, tudun ƙofar ne fa ya tsage ina amin ya Rasulallahi, amin ya Rasulallah, yana jiko ƴaƴansa da jikokinsa addu'a. To da Allah wa'annan yaya za a kamo su? Ba za a kamo su ba. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ƙirƙiro sama ta biyu. Tsawonta tafiyar shekara 500, faɗinta tafiyar shekara 500, kaurin gininta ka daɓarɓar shekara 500, rubunta a can sama shekara 500. Allah subhanahu wata'ala ya ƙirƙiro mala'iku ya cika sama ta biyu tsartsar da ita. Sannan Allah subhanahu su ma ya kawo tutoci ya ba su, wata tuta an rubuta sunan Allah, wata sunan manzan Allah, wata sunan Fadimatu Zahra'u, wata Hassan, wata Husaini. Ka ji da Allahu ya wannan hikimas. Dan annabi yana shigowa sai ga an sa Fadima, sai ya ji daɗi. Allah ce dama dan mu saka ji daɗi maka haka. Ka ji ba? Shi Allah yana son mai faranta manzan Allah. Allah ina son mai faranta annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. In dai za ka faranta annabi, a kai dan fadar Allah ne, kai dan fadar manzan Allah ne. To kaji, to wannan karatun ne za a ce kan mi, dan me za mu muka karanta? Ba dole mu faɗe su ba. Ake faɗan wasu ma can. Duk duniya ba wanda ke zuwa in yaba in faɗe shi in ba annabi Muhammadu. To ina ruwana da kai? Ina sha faɗa ni. Ba ruwana da kai. In ka zo wani ya shigo wani bawan Allah ne wanne hidima addini sai a faɗe shi. Dan addini ya yarda. Tila dole dole sai da wasu zaka zama wasu. In ba wani baka isa ka zama wani ba. Tunda duk duniya kaf, duniya kaf ba wanda ba shi da malami sai mutum ɗaya. Shine annabi Muhammadu. Shi kaɗai ne bai da malami sai Allah, malaminsa Allahu ne. Wannan ya karantar da shi Allah ne. Kaji ba? To kaga ko mai wannan matsayin ala gafarta malam, ai kaga tilar dole karantar da kai akai. To amma shi annabi Muhammadu shine malamin da ba shi da malami sai Allah. Haka ma sai dai Ali ce. Ce ai shi ma'aikin Allah bai da malami, malaminsa Allahu ne. Shi ya karantar da shi. Qur'ani tun daga farko zuwa ƙarshe a nan ɗinsa aka sa. Da wasu wai kai la ilaha illallah, Allah ka kiyaye mu tuntuɓe, Allah kar ka sami tuntuɓe akan darajar annabi Muhammadu, Allah kar ka sami tuntuɓe akan albarkar da ka zazzaga annabi Muhammadu. Kaga dai Allah kishi irin nasa ya ɗau sunayensa irin ka dangwala annabi. Allah ya ce ana ra'ufun, ya ce anta ra'ufun. Kaji ba? Ya ce ni ne ra'ufun, kai ma ra'ufun ne. Ya ce ana rahimun, ya ce anta rahimun, kai ma rahimun ne. Ana majidi ce, kai ma majidi ne. Ana almajidi ce, kai ma almajidi ne. Ana al'awwali ce, kai ma awwali ne. Ana al'akiri ce, kai ma al'akiri ne. Ana azahiri ce, kai ma azahiri ne. Ana baɗin ce, kai ma albaɗin ne. Allah fa ya rinka ɗaukar sunansa na Allahu ina danka annabi Muhammadu dan kai kar kai ganganci a tafiyar annabi. Kuma duk malamai ba Allah ya ce bil mu'minin ra'ufur rahim da wa ake, duk malamin duniya bai sai tsallake nan gumba. Allah ne da kansa igaya masa a alƙur'ani, wa'annan suna ai na alƙur'ani ne. Gashi nan cikin anwarul muhammadiyya sunan Allah 70 ya bai manzan Allah, ka je ka duba algafarta malam. Sunan Allah guda 70 ya bai annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. Na rantse da Allah jikin bishiya za a duba sai ya rinka Allah ne ce Jibrilu a je a sanar da bishiyoyi annabi kuma su yi imani da shi. Wallahi malam, bishiyoyi fa dabbobi aka sanar da su. Ka san abin da dabbobi suka san manzo Allah? Mahi mai share kafirci. Ai ina da littafin duk halitta Allah akwai sunan da Allah ya ba su, suna nan, akwai karatu a gaba za mu zo. Dabbobi sun san annabi da kaza, bishiyoyi da kaza, duwatsu da kaza, mutane da kaza, aljanu da kaza, annaba da kaza, mala'iku da kaza, ka gane, ruwa da kaza, dabbar ruwa da kaza, dabbar daji da kaza, dabbar cikin gari da kaza. Haka fa Allah duk ibaza sunayen annabi Muhammadu a gun bayinsa. Kakka ce baka san shi baka zo Allah ka ci duka. Ai shi sa ma dole ka riƙe annabi alaihi salatu wasalam, dole ka riƙe shi. In ka riƙe shi ka sha ka tsira. Wannan sama Allah ya cika ta tsartsar. Sama ta biyu Allah ya ɗau ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi alaihi salatu wasalam sai ya ƙirƙiro sama'u duniya.
Sama ta ɗaya, a sama ta ɗayan nan Allah subhanahu wata'ala ya ajiye mata gwalagwalan abubuwa, ya baitul izzi, mala'iku ga su ga baitul izzi, ice a nan za mu rinka ajiye wahayi. Jibril nan za ka rinka ɗaukar wahayi kana kaiwa habibi Rasulullahi. Duk annabawan nan ba a ba su wannan baitul izzin ba, sai aka bi annabi Muhammadu. Aka ce wannan saboda shi muka kirkiro muka ajiye shi a nan, kai Jibril a nan za ka ɗauka kai masa. Ka san Jibril ya zo gun annabi, ice da Jibrilu, wa shamsi wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha wal layli iza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha. Sai Jibril tsaya nan, sai annabi ce wan nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Har izo kan fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha. Jibril sai haka kawai ina sauraro, ya ji yayi rabin karatu, annabi ya karasa. Sai dai kowa ce sarki ya tabbata ga Allah. Annabi Muhammadu idan na kai wahayi, in na ɗan yi jinkiri, in ina biya masa sai ya karasa. Sai ya ce ai ba mu ce ka biya ba, ai da ma mun sa Qur'ani a nan ɗinsa tun kan na kirkire ka na sanar da shi ilimin da ba mai irinsa duk duniya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ah, Allah ka ganar da mu annabi malam, Allah ka fahimtar da mu. Kaji ba tun kan a kirkiri Jibrilu Allah ya kimsa annabi ilimi a nan, ilmul awwalina wal akhirina yana ƙirjin annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Yace a tun ka alce ka na sanar da shi komai, ban ce in ka je ka biya ma ba, sai na ce shiru, kai kuma ka faɗa ka tafi. Ba dan ba hikima ta Allahu ba, kafirai suna cewa ai annabi ɗaki yake shiga ya ƙero karatun da Allah sa zai ce ai yana gon ka fita kai wa'azin kawai shikenan. To dan wa'ancan mutanen sai Allah ce a rinka kawo hayin suna gani. Eh, dan su tabbatar da haka su ma sabai a seta su. To ai setawa ce, in ba ai wannan ba ya kake ganin za a yi karatu? Kawai annabi to Allah ya ce kaza kawai rinka gaya muku yaya. Eh, sai ga aya ta zo, la taruki bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa iza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Shikenan, har ma ake maganin karatu da ita. A ba zan baka ba. Eh, amma dai ba a mugunta. Eh, in an tashi ana samun wato lubba zakar. Lubba zakar a gun yan kola ake sai da shi. In ka je ka samu lubba zakar, sai a samo, ba ni sunansa, kuzbara. Shi lubba zakar din sai a daki kamar karo ike, in ka yaka sai ka mutsitsike shi. Lubba zakar maganin wanke bureca ne, ko ba ka riƙe karatu za ka riƙe. In ko hadda kake so dama ka zo gidanta, ko na zamani ko na Arabiya duk ɗaya ne. Za ka samu gilas na kwaba ko ka samu dubi wanda ake kallo da shi haka, sai ka rubuta kafa 21, la taruku bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa iza qara'na fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Kafa 21, ka samo lubbar zakar ka rubuta a mudubi ko gilas ɗin kwaba ko murfin silba, sai ka wanke. Idan ka wanke shi, ka gane ko, sai ka ajiye. Idan asuba ta yi, sai ka ɗau wannan rubutun wannan ka marmasa masa lubbar zakar sai ka sha. Waccan kuzbara kuma sai ka ɗan damƙe ta kamar gero take, sai ka zuba a wuta ka turara bakinka, sai ka ringa ɗauka wannan lubbar zakar kana ɗan tsotsa. To in Allah yadda ƙwaƙwalwarka za ta washe. So ɗaya ake sha, so ɗaya tak ayin kai ka gama. Algafar ta mala, an gane. Allah ya sa ko mu dace, alfarman annabi alaihi salatu wassalam. To kaji Allah subhanahu wata'ala ya gaya Jibrilu wannan magana. To tun daga nan Jibrilu in yi zo gun annabi sai ya rinka ɗari ɗari da maganas, ɗari ɗari. Ko fa idan yi zo fa ba da kalmar larabci Jibrilu yake faɗa kalmar ba, a'a, zai sauka da irin yarensa. Ka san yarensa? Shi kuma annabi sai haka. Amma ina jin kuma abin da Jibril yake faɗa. Ka san ba yaren da manzan Allah bai iya ba. Duk wani yare na duniya Allah ya sa shi akan harshen manzan Allah.
Manzo Allah ya iya Hausa, Bahaushe ne? Ya iya Turanci, Bature ne? Haka ne? Ya iya yaren Yahudanci, ba Yahude ne? Duk wani yare na duniya manzan Allah ya iya shi. Dan ko yanzu ka farki ko da shi da yaren ka zai ma magana. Kuma magana ta ƙare. To a haka ne ai. Ka gani? To ka ji dalili. Saboda ka wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi sallallahu alaihi wasallama duk sadda Jibrili zo sai ya canja, sai ya rinka nutsuwa, ina nutsuwa, ina sunkui da kai saboda ga malam. Ya san malamin sa ne manzo Allah alaihi salatu wassalam. Tunda ya ji Allah ya ce tun kan kirkire ka na sanar da shi, ban sanar da wani abu duniya na ilimi kamar da na sanar da shi ba. Duk wani mutum na duniya iliminsa ina bayan ilimin manzo Allah. Allah ne kawai a samansa, mu kuma na ƙasan annabi. Ka ji bayin da tsarin yake. To da Allah mai wannan ba dole mu riƙe shi ba, mai masa biyayya, mu ƙaunace shi, mu nemi albarkarsa, mu nemi ya taimake mu, ya riko da hannunmu, mu dogara da manzon Allah kai, mu dogara da annabi. Annabi ka taimake mu, mun dogara da kai ya Rasulallah, domin Allah subhanahu wataala ta taka ike yi, ko kuma dole mu zo ka ba mu, ka karɓa farfajiyar Allah, in ba kai ba zai ba mu, kai za ka ba mu. Yo kake dogaro ma da mutum a nan duniya, a nan ma duniya, ka ji mutum ya ce wallahi wani da kai na dogara, haka ba zai ce. To bare annabi Muhammadu, ka san wasu akwai jahilci a kansu, akan annabi ba, wallahi na haɗu da su da yawa, na jijji su. Musa ka ce annabi taimake ka, in annabi bai taimake ka ba, na rantse da zatin Allah, Allah ma ba zai taimake ka ba. Allah ba zai taimake ka ba in manzo Allah bai taimake ka ba. Ka san dalili? Yanzu da za ku yi abu, ka ce ai ni ba na san na annabi, to na rantse da Allah, Allah sai ya sa an goge sunanka a wajensa. Ka shiga barna, ka shiga ta'adi, sai ka je gaban Allah ce ai ni wannan annabin duk wanda ba shi ya kan ba, in dai ba annabi ne kan kai ba, ai kayi asara. Allah ya gunka nake neman taimako, ya ce ni kuma ga annabi nake neman taimako. To ya za a yi? Na taɓa jan wata aya, ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Kai ɗin nan ma Allah ya ce ina neman taimakon ka ba annabi Muhammadu ba. Ka san shi Qur'ani, in baka san shi ba sai a karantar da kai shi. Kuma in ya fito shi Qur'ani ce kaza, to za a iya sarrafa shi fa a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. Ka ji da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum. Ya ku masu imani, in kun taimake ni ne Allah zan taimake ku. Wai sabbita aqdamakum, in tabbatar da kafa kuran alkiyama akan suradi. To ka ga yan wanne taimaki Allah sama da Annabi Muhammadu. In dai kai ka taimaki manzo Allah, to ka ga yan wannan ya taimaki Allah fiye da manzo Allah. Ko akwai shi? Akwai shi? Shi baka la ilaha illallah. In Qur'ani ka sani daga alifin zuwa sinin akan bakin manzon Allah ka ji shi. Wannan bai ishe ka aya ba? Ai ba tsaya kai kwane-kwane, abun a rubuce yake. An gane ai. To me wannan matsayin shi muka riƙe, shi muka dafa. Kuma Allah ka bar mu da manzon Allah, Allah ka bar mu da kadarin Annabi Muhammadu. Kuma wallahi duk bayin Allah ina kiran ku, mu canja tafiya, mu dawo da baya, mu riƙe annabi, mu riƙe salatin annabi, mu girmama annabi, mu kiyaye darajar annabi. Kar mu rinka lafazi akan takalmin annabi in ba mu san darajarsa ba. Kar mu rinka galatsi akan hula annabi in ba mu gano kimata ba. Inda annabi ya taka ya ɗauke ma, ki yayi gum, ki yayi gum. Ka ji ba? To saboda haka wajibi ne, kamar inda muke ta gaya yan uwa, wannan kaset an fara su guda ɗai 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 awa 500 ne sala sala. Dan ba a fara tabbata kun za ka ji Annabi Muhammadu. Yanzu dai faɗa muke, shimfiɗa ake tukun, muna ɗan farfaɗa ne, sai an zo kan annabi. La ilaha illallah, alhamdulillah. Allah ka ƙara mana abun faɗa na alkhairi akan manzo Allah alayhi salatu wasalam. Allah ya samu dace. Ubangiji Allah ka bar mu da annabi, Allah ƙara mana ƙaunar annabi, Allah ka bar mu da annabi, Allah ka bar mu da annabi, Allah ka bar mu da annabi da ƙaunar manzon Allah. Duk wanda bai samu annabi, ina ta faɗa, duk wanda bai samu abin da yasa nake faɗa, ka gane ni jagora ne a tafiyarsa. Shi yasa nake kiran masoya, nake cewa ku taho, ku taho mu tafi, tafiyan nan ɗaya ce, ƙaunar annabi muka sa a gaba. Kuma wallahi wannan ƙasar ba alfahari ba, kaga idan a gama su, la ilaha illallah. Nisa na ce ma in na gama su Allah ya sa mutu.
Wallahi ina gama a duniya in tattara ko matsayi na tafiya ta. Shikenan na gama aiki na ni. Ai dama ni abin da nake so kenan. Ina gama karance karancen nan awa 500 ɗin nan ko to alhamdulillah. Wallahi buri na ba ni da buri a rayuwata fiye da wannan. Duk wani abu da ka sani wallahi tallahi bai dame ni ba, annabi ne kawai ya dame ni. Wallahi ban damu da komai a duniya ba, amma kaga annabi shi kaɗai ne. Kaji dalili. Wani malami ya ce sala qalbu man yasalu wa qalbi ma sala wa an kulli shay'in ma kala hubbuhu kala. Yace zuciyar wani ta fita daga san annabi, ni ko zuciyata bata fita ba. Yace komai baya min daɗi, hubbuhu khala, san annabi Muhammad shi min daɗi. An kama nan, an kama nan, ya ce to na gode, amma fa san annabin can ya fi duniya da abin da ke cikinta. In Allah ya baka duniya bai baka annabi ba, to ya baka asara. Wallahi al'azima asara i baka duk abin da kake, to ya zaka rabu da shi a nan duniya? Annabi ko yau ka mutu can zaka je ka same shi. Da zai fati sai ce da sabbai ku yi haƙuri, zama na cikin ku alheri, in je in gyara muku gun Allah ma alheri ne. Sannan zuciyarsa ta nutsu fa, ka ji fa? To ba ka muke so ba. In je can in tadda in ce ya Rasulullah bayi suna can ana ƙaunar ka sai sun to ni gaba ne yo. Eh, haka muke so ai. Allah ya samu dace. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Wannan kasai yana nan gashi nan ana yi, malaba yana ta ɗauka ana kuma insha Allahu san za a waza'a shi a duniya gabaki ɗaya. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga Ubala Yahaya, Najeriya, Kano, Adakawa, Bacirawa. Salamu alaikum.